A yau muna 14 ga watan Ramadan, lissafin hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau na da shekara 1442, wanda ya daidai da lissafin wata na kalanda, wanda yau muna 26 ga watan huɗu, lissafin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, ruhin Allah kuma kalmar Allah, mai shekaru 2000 da shekara 21, idan labari ya tabbata gaskiya ne. Kamar yadda muka saba a dukkan yammaci na wannan wata mai alfarma, wata na Ramadan, muna gabatar da tafsirin Alkur'ani a wannan masallaci mai albarka wanda ke garin Yanya Gwandara, kuma a ƙarƙashin karamar hukumar Karu, jihar Nasarawa, a cikin faɗin ƙasa Najeriya. To da ikon Allah za mu ci gaba da inda muka saya, wanda jiya cikin rahaman Allah mun sai kan aya ta 8 ko ta 8 zuwa ta 9. Insha Allah yau za mu ɗore daga inda muka saya. Ok, aya ta 6 ko? Za mu tashi kan aya ta 7 insha Allah. Muna roƙon Allah, Allah mana jagora. To mun ji yadda Allah yake karantar da mu a baya na daga abin da ya shafi lamari na tauhidi da kuma sauransu, yadda Allah ya aiki Annabi Nuhu kuma mutanensa suka karyata Annabi Nuhu. To kawai Allah yake ba da haƙuri wa manzon Allah kada hankalinsa ya tashi don mutanensa sun karyata shi, kada hankalinsa ya tashi. To a nan Allah sai kara gaya mana a wannan aya mai albarka akan lamarin abin da ya shafi ranar tashin alkiyama. Ya Allah ta'ala an kamale liɗifatihi. Allah yana ba mu labari na daga cikin latifihi wajen tausayinsa ta'ala bi ibadihi almu'minin, wanda Allah yake ba mu labari wurin tausayawansa wajen cikan mulkinsa da kuma cikan tausayinsa wa bayinsa waɗanda suka yi imani. Allah yake ba mu labari wa ma qayyada asbabi sa'adatihim min asbabil kharijatin an kadaritihim. To Allah sai yake ba mu labarin abin da zai faru ranar tashin alkiyama. Allah ya ce allazina yahmiluna arsha, wa'inda za su riƙe da al'arshin Ubangiji ranar tashin alkiyama. Domin lokacin an je gaban Allah Maɗaukakin sarki, akwai wasu ɓangare na mala'iku wanda su zo su tallafa al'arshin Ubangiji. Za su tallafa al'arshin Ubangiji wa man haulahu, da waɗanda suke kewaye da shi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna yin tasbihi wajen godiyan Ubangijinsu. Su wa'innan mala'iku za su dinga yin tasbihi suna addu'a wajen godewa Ubangijinsu. Wa yu'minuna bihi, kuma sun yi imani da Allah. Wa yastaghfiruna lillazina amanu, kuma suna neman gafara ma wanda suka yi imani. Su wa'innan wasu ɓangaren mala'iku ne wa'inda suna istighfari, suna hailala, kuma suna neman gafara wa masu imani. Wa'inda wa'innan mala'iku suna wanda Allah faɗa wani sura, wa yahmilu arshi rabbika yawma idhin samaniya. Wasu suka ce wa'innan jinsin mala'iku mutum takwas ne, za su dinga yin tasbihi wa Ubangiji, za su riki al'arshin Ubangijinka a sama kansu. A ranar su takwas ne, in ji Allah Maɗaukakin sarki. To wa'innan mala'iku suna yin tasbihi wa Ubangiji kuma suna neman gafara wa masu imani. Suna ce rabbana, ya Ubangijinmu, wasu ita kulla shay'in rahmata, rahamanka ya game ko ina da ko ina, tausayinka babu inda bai shiga ba, rahamanka bai bar kowa ba, bai bar kafiri ba, bai bar mai imani ba, sa'annan bai bar fasiki ba, bai bar munafiki ba. Duk rahaman Allah babu wanda ba ta shafa. Wannan kyauta ne na Allah. Wa ilman, kuma iliminka ya game ko ina. Idan mutum yana cikin rami ko yana cikin duwatsu ko yana cikin kwazazzago yayi sabon Allah, kai Allah ka sani. Duk inda bawanka yake yayi aikin alkhairi, kai iliminka ya kai ga wannan, Allah ya sani. Wanda wannan kambamawa da girmamawa wanda mala'ikun Allah suke yi wa Ubangiji, wanda su wa'innan mala'iku Allah ya gaya mana su ba sa saba wa Allah idan Allah ya umarce su.
Suna aikata duk abin da Allah ya gaya musu. Faghfir lillazina tabu, ya Allah ka gafarta ma wa'inda suka nemi tuba daga gare ka. A ce idan kai sabon Allah ka nemi tuba, mala'ikun Allah suna roƙon Allah cewa ya gafarta maka. Kaga a ce Allah yana son mu. Mala'ikun Allah ba su ga wani ɗan adam ya shiga wuta, sai wanda ya taurin kai a duniya ya kangare. Amar su mala'ikun Allah suna cewa Allah, duk wanda ya nemi gafara a gare ka, Allah ka gafarta masa. To idan mala'ikun Allah suna gaya haka, ya kamata mu yi sakaki? Haka bai kamata ba. Ya kamata mu jajirce wajen istighfari, domin baka san a'a sabon Allah nawa kai a wuni ba, baka sani ba wasu irin dabbobi ne, wasu irin ƙwaro ne wanda ka tattake su da kafanka ko da mota ko da mashin, baka sani ba. Saboda haka sai ka yawaita istighfari, tunda mala'ikun Allah ma suna cewa Allah ka gafarta wa duk wanda ya tuba, wattaba'u sabilaka, kuma sa'an nan ya bi hanyanka, bi ma'ana ya maka biyayya, ya bi addininka, ya kaɗaita ka, wa qihim azabal jahim, kuma ya Allah ka tsare su daga azaban wutan jahannama. Wa'innan fa mala'iku ne suke maka addu'a, kai musulmi, kai mai imani. Mala'ikun Allah ne suke maka addu'a, suna ce Allah ya gafarta wa duk wanda ya imani da Allah, wanda ya tuba ga Allah, Allah ya gafarta masa. Sa'annan wanda ya bi hanyanka, ya kaɗaita ka wajen tauhidi, bai yin shirka da kai, Allah suka ce ya Allah ka kare shi daga azaban wutan jahannama. A ce kai ɗan gata ne, kai ɗan adam, amma ba za ka zamanto ɗan gatan ba sai ka yi imani da Allah, sai ka bi dokan Allah, sai ka kaɗaita Allah wajen bauta, wajen ibada, kar ka haɗa shi da kowa wajen sallah, wajen azumi, wajen zakka, wajen sadaka, wajen mu'amala, wajen duk wani aikin Allah, kar ka da Allah da kowa. To sai ka hau wannan matakin, ka kai ga wannan marhala na mala'iku wanda za su dinga yi maka gafara, suna roka maka gafara a wajen Ubangiji, suna ce Allah ya tsare ka daga azaban wutan jahannama, Allah ya azurta ka, Allah ya kare ka, Allah ya maka rahama. Da sharaɗin sai ka bi Allah. A ce idan kana son ka samu wannan marhalan, to ka bi Allah kawai ka samu zaman lafiya. Rabbana, suka ce ya Ubangijinmu, wa adkhilhum jannatin adnin lati wa'adtahum. Ya Allah, su mala'iku suna wannan addu'a, suna ce ya Allah ka shigar da su aljannanka na dawwama, wanda an aka shiga ba fita, wanda an aka shiga ba fita, kuma sa'an nan ba mutuwa. Ya Allah ka shigar da wa'innan bayinka cikin aljanna na dawwama wanda kai Allah kai masu alkawari. Domin Allah ce duk wanda ya bi shi, Allah ya masa alkawarin aljanna. Duk wanda ya bi Allah, ya yi biyayya, ya bi karantarwar manzon Allah, Allah ya ce ni kuma na yi alkawarin shiga da shi aljanna. To wannan alkawarin mala'iku suna cewa Allah ka shigar da wa'innan masu imani cikin aljanna na dawwama wanda kai masu alkawari, ba su kaɗai ba, wa man salaha min aba'ihim, da kuma wa'inda suka yi aiki na ƙwarai daga iyayensu. Ba karmi rahama ba ne a ce ka shiga aljanna, mahaifinka ya shiga aljanna, mahaifiyanka ta shiga aljanna, yayyunka sun shiga aljanna, ba karmi rahama ba ne. Yanzu a ce mu koma ga Allah mu shiga aljanna, a ce dukkan mu a nan muna cikin aljanna, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, a dawo ana ba da labari, a Gwandara lokacin mun yi kaza, mun je da'awa a anguwa kaza, mun je wa'azi a anguwa kaza, mun yi mitin akan abu kaza, muna ba da labari abin da muka aikata a duniya. Na san ka, ka san ni, mun yi rayuwa da kai a duniya, mun yi kaza, mun yi kaza, mu zo muna ba da shawari a tsakaninmu. Ai babu abin da fi wannan daɗi. Bari a ce kana aljanna, mahaifiyanka na aljanna, mahaifinka na aljanna, kannanka, yayyunka, matanka, ƴaƴanka, tukuna aljanna. Haga ba kamar rahama za ka ji ba. To su mala'iku suna wannan addu'a, suka ce wa azwajihim, ya Allah ba su kaɗai ma ba, ba iyayensu kawai ba, har da matayensu, Allah ka sa su aljanna. Wa zuriyatihim, da kuma zuriyansu ma gaba ɗaya. Wai mala'ikun Allah suna wannan addu'a maka. Ta yi ma sanda suke maka wannan addu'a bacci kake yi, baka ma sani ba. Me yasa suke maka wannan addu'a? Ka kai matakin da ya kamata su yi maka, baka shirka da Allah.
Wajen bautanka baka kwana da haushin kowa a zuciyarka. Burinka ka samu abin da zai rufa maka asirin duniya da lahira. Ka fita ka je ka nema, ka dawo, ka yi ibada, ka dinga istighfari, ka dinga azkar, ka yi baccinka. Kai baka shirka da Allah. Duk abin da aka ce shirka ne, ka ce ba ruwanka. To in ka kai wannan mataki, mala'ikun Allah suna maka addu'a. Sanda suna addu'an nan, au walau kana wajen neman halal ɗinka, au ko ka dawo gida kana hutawanka, ko kana bacci, ko kana cikin sallah, ko kana cikin karatun Qur'ani, ko kana cikin wani aikin alkhairi, suna maka wannan addu'a. Kai dai baka sani ba. Wannan addu'a da kuɗin ka bara maka ba, amma mala'iku suna maka addu'a tun daga kanka har iyayenka, har matanka, har 'ya'yanka, har zuriyanka. Kuma a duk kwanan duniya suna irin wannan addu'a wa masu imani. Suka ci gaba da addu'a, suka ce innaka antal azizul Hakim, lallai kai innan Allah kai maboyayi ne, gwani ne mai hikima, kai mai buyaya ne ga bayinka, kai mai hikima ne akan bayinka, kai mai kare su ne. Wakihim sayyi'atin, ya Allah ka kare su da munanan ayyuka. Wa man taqi sayyi'atin, duk wanda ya guji mummunan aiki, yawma idin, a ranar tashin alkiyama, fakat rahimtahu, ya Allah ka masa rahama. Duk wanda ya guji mummunan aiki, yana kafa kafa, yana binciken ayyukansa, yau na yi aiki na alkhairi kaza, yau na yi aikin sharri kaza, da alkhairi da sharri wanne fi yawa? Ka auna. In ka ga alkhairi ya fi yawa, to sai ka kare himma. Idan ka ga sharrin ya fi yawa, ka yi ƙoƙarin ragewa.
إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب.
To wa'innan Allah zai ce to zalikum, wannan a gare ku yau, bi annahu, saboda lallai lamarin yanda yake, iza du'iya Allah, idan aka kira Allah wahdahu, shi kadai, kafartum, sai ku kafirce wa Allah. Abin da ya sa ku ga wannan azaba, an kira ku zuwa ga Allah, ku kadaita Allah, ku yi imani da Allah, sai kuka kafirce wa Allah. Ko ce ai ma a lahira babu azaba, idan mutum ya mutu shikenan, idan mutum ya mutu babu tambayan kabari, babu hisabi, babu komai, haka kuke gayawa. To yau kuma ga kunan ga Ubangiji, an mutum an tada ku, ga azaban an gwada muku, sauran ku shiga ne. An maku wa'azi ku bi Allah, kaɗai ta Allah, sai kuka ƙara kafircewa Allah. Wa in yushrik bihi tu'minu, idan kuma aka yi shirka da shi sai ku yadda, kuna amince da masu shirka, kuna jin su ne masoyanku, amma in aka kira ku zuwa ga Allah kan gare kuke yi. Allah yake ba mu labari halayen da suka kasance a duniya. Fal hukumu lillahi aliyul kabir. Yau hukunci ya koma ga Allah mai girma mai daraja. Hukunci ya koma gaban sarkin sarakuna, ya koma hannu wanda bai isa a ƙwace hannunsa ba. Duk harguwanka a duniya, tsalle-tsallenka a duniya, Allah ya maka talala ne. Ran da ka koma gaban Allah komai ya kare. An maku wa'azi a duniya kun kangare, an maku kaza kun kibi, to yau gashi kun koma zuwa ga Allah. Yau hukunci ya koma hannu mai hukunci, yau babu hanyar gudu. Wani daga cikin alamomin Ubangiji, huwa allazi yurikum ayatihi, shine wanda yake gwada muku alamominsa na kadaituwansa, na wahadaniyinsa, na ilahiyansa. Ya gwada duk wasu alamomi. Daga cikin alaman akwai halittar sama. Babu wanda ya kawo masa gudumawa, babu wanda ya bashi shawari, babu wanda ya ce tanan bai yi ba ka gyara tanan. Kaga wannan ilahiyya ne, iko ne na Allah. Ga kasa wanda muke tafiya a kai, muke tona rijiya a kai, muke noma a kai, Muke kasuwanci, muke komai. Kaga duk wannan ayoyi ne wanda ya kamata mu hankalta, wanda ya kamata mu lura, kada mu shirka da Allah wajen bauta. Allah ce an gwada muku ayoyi daban-daban a duniya. Daga cikin ayoyin, wa yunazzilu lakum ko wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa, kuma Allah yana saukar muku daga sama arziki. Ruwa ai arziki ne, a yi ruwa ya sauka kasa, tsirrai su fito, a yi kaza, a yi kaza, harkokin samu duk ya buɗu. Wannan ma alama ne daga Ubangiji, ka san akwai Allah. Ruwan shi ya yi kansa, akwai wanda ya yi shi. Ruwan shi ya ba dawo wa kansa ya sauka? A'a, Allah ne ya ce masa ya sauka, ya sauka. To wannan duk alama ne na Ubangiji akan ne a kaɗaita Allah, kar a yi shirka da Allah. Wa'innan alamomi ne na wajen kaɗaituwa na Ubangiji, babu wanda yake wannan aiki in ba Allah ba. Wannan duk alama ne. Allah yake cewa wa ma yatazakkaru illa man yunib, babu wanda yake wa'azattuwa, yake gane lamarin Ubangiji, ya san Allah yake yin hakan don a kaɗaita shi, kar a yi shirka da shi, kar haɗa shi da kowa wajen bauta, sai wanda ya mai lamarinsa zuwa ga Allah. Duk wanda ya mai lamarinsa zuwa ga Allah, ana gaya wannan gaba ɗaya sai ya karɓa, sai ya yi imani da shi. Ya san ba mai yi sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai azurtawa sai Allah, ba mahalicci sai Allah. Shi ne wanda yake halitta kowa. To idan aka ce maka shi ne wanda yake saukar da ruwa daga sama, shi ne wanda yake ba da lafiya, shi ne wanda yake azurtawa, ba za ka yi musu ba. Dole ka yi imani, saboda ka san lamarin gaba ɗaya ka mika ne wa Allah maɗaukakin sarki. Allah ya taimake mu. Allah ya ce a gaba:
فدعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو الأرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده، على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
To Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana a wannan aya a cikin wannan sura mai albarka, suran da ana kiranta Suratul Ghafir, domin Allah shi mai gafara ne. Duk abin da ka aikata, shi Allah Maɗaukakin sarki idan ka tuba zuwa gare shi, Allah zai gafarta muku. Allah zai gafarta wa bayinsa. Duk abin da bawansa ya aikata, ka nema gafara a wajen Allah, to Allah zai iya gafarta maka. Shine Allah ya ce fada'ullaha mukhlisina lahu din. Ku roki Allah, ku kaɗaita Allah, kuma ku roki Allah, shine wanda ya kamata a mika addini zuwa gare shi. Mukhlisina lahu din, addini nasa ne, ka sarkaka Allah maɗaukakin sarki, kada kai shirka da shi. Walau karihal kafirun, ko da kafirai ba sa so. Wala ma zakara annahu yuriyal ibadahu ayatihi, lokacin da aka ambata a baya yayin da Allah ya gwada ayoyinsa wa bayinsa, ayatihi nabihi ala ayatin azimatu, Allah ya gwada alamominsa musan Allah Allah ne, ya aiko mana da manzon Allah, ya aiko da manzon Allah daga cikin manya-manyan ayoyi ne masu girma. Faƙala sai ya ce wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa. Duk wannan alamomi na Ubangiji, shine wanda yake saukar da ruwa daga sama, ai mabaran shine ruwa, bihi tattarku, wanda kuke shuke-shuke, wa ta'ishuna annahum, kuma sa'an nan kuna rayuwa da ruwan, wa ta'ishuna, kuna rayuwa, antum wa baha'imukum, ko da dabbobinku. Idan aka yi ruwa, ɗan adam yana amfanuwa da ruwa. Idan aka yi ruwa, dabbobi suna amfani da ruwa. Wa zalika yadullu ala anna na'ima kulliha minhu. Duk wanda yake gwada cewa duk wata ni'ima daga Allah ne. Za a yi ruwa, manomi ya shuka, Za a yi ruwa, ɗan kasuwa ci gaba da kasuwanci, za a yi ruwa, mai tafiya ya yi tafiya, sa'an nan tsirrai zai fito, sa'an nan ku yi shuka, ku yi komai, sa'an nan ruwan dabbobin ku suna sha, ko ma kuna sha. Babu wanda ba shan ruwa a duniya, ko akwai shi? To a ce ka ga ni'imar Allah ne. Idan baka noma kana shan ruwa, idan baka noma kana wanka da ruwa, kana dafa abinci da ruwa. Idan babu ruwa, in Allah ɗauke ruwansa, to arziki ma sun tsaya. To wannan duk alama ne na Ubangiji a kaɗaita Allah wajen bauta. Wannan ni'ima ne wanda ya yi wa masu imani. Fa ni'imuhu na'imad din, daga cikin ni'imar da Allah ya yi wa bayinsa akwai ni'ima na addini. Allah ya yi ka musulmi, kullum kana cikin zaman ka tsaf. Idan da ka je ka yi fitsari ka ɗauki buta, za ka je bayan gida ka ɗauki buta, sa'an nan ba za ka je gidan giya ka sha giya ba, sa'an nan ba ka zuwa wajen shasha, sa'an nan ba ka zuwa gidan bori, sa'an nan ba ka yin shirka da Allah, sa'an nan ba ka fisari a tsaye. Ai ni'imar addini ne. Za ka ga rayuwanka da bai yake tafiya. Daga cikin ni'imar da Allah ya mana akwai addini. Wa hiya masailud din aw wasailud diniyya, duk wa'innan matsaloli ne na addini. Wa adillatun alaiha, da kuma hujjoji wanda ke gwada cewa addini daga Allah ne. Wa ma yattabi'a zalika, da ma abin da ke biye da haka, min al'amali biha, da kuma yin aiki da addini. Wa ni'imar diniya kulluhu ka ni'imin nasha'atin, bi ma'ana lamarin addini, ni'iman da Allah ya mana addini shine dukkan ni'imar rayuwar mu ni'ima ne. Za ka yi tafiya, Allah ya ce kaza, ka bi nan, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kana sa Allah a zuciyarka, duk wannan ni'ima ne. Allah zai baka kuɗi, zai baka mulki, zai baka komai, wannan duka ni'ima ne. Anil ghaisi, da kuma wajen sauko da ruwan ma ni'ima ne, in ji Allah. Ai amana ruwa da yamman, wannan ai ni'ima ne wanda kuɗin bai sa ba mu sa ruwan nan ta sauka ba. Sallan mu ko azumin mu ko zakkan mu ko kyautar mu ba mu isa mu sa ruwa ya sauka ba, sai cikin ni'imar Allah. Ina Allah ce to mu kadaita Allah wajen bauta. Allah zai tahayya bihi biladu wal ibad, da wannan ruwa ne garuruka suna rayuwa, da wannan ruwa ne bayan Allah suna rayuwa. Wa haza yadullu dalalatin, wannan ke gwana ina makana nuna maka cewa dalalatun hujja ne, alamomin na wahadaniya na kadaita Allah, wa da shi kadai, wa huwa al ma'budu, shine kuma abin bauta. Wa huwa al ma'bud, Allah shine abin bauta, allazi yata'ayyana ikhlasu din lahu, shine wanda yayi inkarin cewa ku kadaita addini gare shi. Wajen addininka kar ka shi da kowa, kama annahu wa'adahu, kama yadda shi kadai ne a cikin ni'imarsa. Amma Allah ce wa ma yatazakkaru, ba wanda suke wa'azattuwa sai masu imani, sai masu hankali. Na Allah ce fada'ullaha mukhlisan lahu din, ku kadaita Allah shi kadai wajen addini. Inda aka yi roƙa roki Allah, kar ka roki Shehu Tijjani, kar ka roki Shehu Abdulkadir, kar ka roki Shehu Aminu, kar ka roki wani, ka roki Allah. A'a, Shehu Balalau ba ni arziki, Shehu Balalau bai da arziki. Sheikh Sani ya Jingir ina bukatan arziki, bai da shi. Arziki na wajen wa? Na wajen Allah. Ka roki Allah duk damuwanka. Kar ka je wajen malam mai gobe da nisa, kar ka je wajen malam mai yasin, kar ka je wajen malam mai bini da kulli, kar ka je wajen malam mai mijagara. A'a, ka nema a wajen Allah zai baka. Kaga ku roki Allah shi kadai, fada'ullaha mukhlisan lahu din. Wa hadha shamilun lidu'a'il ibadati. Wannan ayan ta tattaro dukkan addu'an bayu. Wa du'a'ul mas'alata, wajen addu'a na roko, Allah ka yi kaza, Allah ka bani kaza, Allah ka bani 'ya'ya, Allah ka bani dukiya, Allah ka bani gida, Allah ka bani mota, Allah ka bani kaza kaza kaza. Allah za ka roka. Shi yasa Allah ke cewa wani aya ma, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Duk abin da zaka roka, ka roka a wajen Allah. To shi wannan Allah to ka ji tsoronsa, kuma sa'an nan ka sadar da zumunci. Shine Allah ya ce wannan shine kawai mafita. Wal ikhlasu ma'anahu, idan aka ce ikhlas ba aka ce lahu dini ba, ka Mika addini gare shi, aw mukhlisan lahu din. Wannan mukhlas ake nufin al-ikhlas, ma'anahu takhallisul, shine ka kadaita Allah a zukatanka. Ai qasdullahi, ka sanya manufarka shine manufanka a zuciyarka Allah. Duk abin da zaka nema a wajen Allah zaka nema, kuma duk abin da ka samu ba dabaranka ba ne, ba karfinka ba ne, ba iyawanka ba ne, Allah ne ya baka. Wannan shine ikhlas, kaskantar da kai zuwa ga Allah. Shine mai azurtawa, shine mai badawa, ta'ala madaukakin sarki, fi jami'il ibadat, a cikin dukkan ibadunka. Dukkan ibadunka ka sanya Allah. Addu'anka ne, sallanka ne, komai naka ka sanya Allah ciki. Alwajibat, na wajibi, kamar a ce sallah, zakka, hajji da sauransu, duk ka yi ne da niyyan kana yi ne Allah ne ce ka yi. Wal mustahabat, da kuma mustahabi kamar su sunnoni da sauransu. Hukukun lahi wa hukukul ibaduhu, ai akhlisul lahi ta'ala fi kulli ma tadinunahu bihi wa takarimuhu ilayhi. Ka miƙa wuya zuwa ga Allah a dukkan bukatunka, kuma kusantuwa zuwa ga Allah. Walau karihal kafirun, ko da kafirai ba sa so, kai ka ta Allah. Ko kai da ɗaya a cikin zuriyanka, kai da ɗaya musulmi, kai ka kaɗaita Allah ko ba sa so. Kai da ɗaya a gidanku musulmi, sauran duk ba musulmai ba ne, suna shirka da Allah, kai ka kaɗaita Allah ko ba sa so. Ka bauta wa Allah ko ba sa so. Yana ma'ana walau karihal kafirun, ko da kafirai ba sa so. Wa iza zukira Allah wahdahu, kala Allah ta'ala, Allah yake cewa a wani aya, wa iza zukira Allah, idan aka ambaci Allah wahdahu shi kadai, sai ga su kafirai ba sa so. Me yasa da a ce Allah ɗaya ne, bayan akwai Lata, akwai kaza, akwai kaza, ka ce Allah ɗaya ne? Kar ka je ka nema taimako a wajen wani. Ya da a ce zuwa wurin boka bai da kyau? Amma idan aka ambaci abin da suke bautawa, sai ka ji hankalinsa ya kwanta. Wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum mustabshirun. Amma idan aka ambaci wani wanda ba Allah ba, sai yanzu ce yawwa, to ai kaji haka ne. Amma da kawai yana ta zagin iyaye da kakanni, yana zagin addinin, wai addinin gargajiya, addinin kaza, wanda yanzu in ka shiga damuwa ka je kawai kai kaza, sai ka samu bukatunka. Ko wani shekara da aka yi ƙarashin ruwa, aka dinga ta zagin malamai a wajejen, sun ce roƙon aje ana yawo a daji ana tsafi haramu. To gashi Allah ya kama ruwan, su soke Qur'anin ko ruwan ya zo mana. Mushrikai suka shiga daji, suka je suka yi ta tsafe-tsafen, suka dawo babu ruwa. Ran da aka yi azumi, aka je aka yi sallan idi, kafin a dawo ruwa ya dinga duka mutane har gida. Allah ya nufi wasu daga nan suka gane, wasu ka har suna kan shirkansu. To saboda haka shi Allah madaukakin sarki, shi an aka ce a ambace shi, to ka ji daɗi a ranka. Idan aka ce Allah ya haramta abu kaza, to ka hani kanka, shine zaman lafiyanka, shine zaman lafiyanka a duniya. Kuma shi Allah rafi'ud darajat, shine wanda yake daga daraja. Zul arshi, ma'abuci al'arshi, ai zul uliya, shine maɗaukaki, a'la akan kowa, allazi istawa alal arshi, shine wanda ya daidaita akan al'arshinsa. Saboda haka idan kana neman ɗaukaka, ka nema a wajen Allah. Idan kana neman daraja, ka nema a wajen Allah. Kar ka je wajen wani, ka je wani ya maka tun da haka ne kana son ka sanu a garinku, kana neman kujeran kansila, to yanzu yadda za a yi sai an kawo bakin kaza, an kawo bakin jaki, an kawo bakin kaza, kafin nan ka samu matsayin. Wallahi boka ne. Kar ka kuskura da wannan. Wani ya tashi neman aure, wani da neman maganin aure. Wallahi maganin aure kuɗi kawai, ko ba haka ba ne? Kuɗi. Yau sai a maka sadaki baka da kuɗi, ba ta wuce ka. Yau idan kana da kuɗi kana neman aure, za a kamata mu kai ina ma wane zai aure su, amma wai da aje wajen malam gobe da nisa shi zai ba da. Akwai wanda shi yana ba da maganin farin jini, ko yar shugaban kasa kai ta soka, kuma ya mutu bai da mata, amma kuma yana ba da maganin farin jini, amma kuma wallahi ya mutu bai da mata. Na san shi. A lokacin muna yara sai kira mu, ko kuma wurin yan mata ya kamata sai da damara, sai da shiri, ya je ya daddaka wasu abu sai ya ba mu, har ya ba da tushe. Akwai wanda aka bashi ya je ma yarinya, ya je mata magani, kawai ta wanka mashi mari.
Kuma ya sa ya nan ya shafa fuskarsa da turare da komai. Wa aka ce in ka je ka kama ta, shi kuwa yadda yana zuwa kawai sai ya damke ta kawai ta kwaɗe shi da mari. Idan ya ce wallahi maganin bai yi ba, kaga maganin bai aiki ba. Ya ce ashe abin ma ƙarya ne. To haka ya dinga ta har ya mutu bai da mata kuma. To kaga daga nan ma ka san kawai akwai shogi a cikin lamarin. Duk abin da zaka nema ka nema a wajen Allah. Allah shine mai daga daraja, Allah shine mai badawa, shine zu rahama, ma'abocin rahama. Wa ikhtassu bihi, wannan al'arshin ya keɓanta ne wa Allah. Wa irtafa'at darajatihi, Allah shine wanda yake daga darajar kowa. Idan ka san ɗaukaka a wajen Allah to ka nema, domin Allah ce man kana yuridul ajilata aljanna lahum fiha ma nasha. Duk wanda yake son gaggawa ya yi suna a duniya, Allah ya ce za mu iya bashi a manga wanda muka ga dama. Wani zai ba zai samu ba, zai faɗi a nan wajen wannan bokan, ya je wajen wancan malami, ya je can yana neman kujeran sanito, sai ya faɗi kuma. Wani kuma shi gashi kawai shi ya sa Allah gaba, sai ka je ya hai. Wani dai nema bokancin kuma ya yi sa'a ya yi nasara, amma talala ne Allah ya masa. Yulqir ruh, Allah yana aiko da wahayinsa. Ayil wahayin lazi arwahul qulub, bi ma'ana wahayi ne wanda Allah yake jefawa a zuciyar annabinsa. Shine wanda yake ba da wahayi, je ka ce kaza, je ka gaya masa kaza, ni na ce banda kaza, ni na ce su yi kaza, in suka yi kaza akwai aljanna, in suka yi koma bayansa kuma akwai wuta. Allah haka yake gaya wa annabinsa, ya ce ni ne wanda nake sanya wahayina bi manzilatil arwah a jasadi, nake jifa wahayina a zuciyan ɗan adam a waje mai a gangan jikinsa, ya zamanto abin koyi da shi. A Allah ya ce kaza a bi, Allah ya ce a bar kaza a bari. Allah yake cewa bayan haka ruhin min amri, wannan wahayin daga umarni na inji Allah, ni ne wanda nake aiko da wannan umarnin daga gare ni ba daga wani ba. Alaman ya sha'u min ibadi, ina isar da wannan saƙon ne ga wanda na ga dama daga cikin bayina. Ba kowa Allah yake bashi wahayi ba. Za ka samu a al'umma dubbai, Allah sai cire mutum ɗaya shine annabin Allah. Ba kowa ke bashi annabta ba, sai Allah ya dirje ya tantance sai ce kai ne annabi, ka isar da sako wa mutanenka. Domin Allah ya ce alaman ya sha'u min ibadihi, shine wanda yake ba da manzanci ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Wa huwa rasul, shine manzo alladhi faddalahumullahu, wanda Allah ya fifita shi, wa iktisahumu Allahu liwahyi, Allah ya ware shi ya bashi wahayi saboda kaunan da Allah yake masa. Allah shine yake ware ni'imarsa ga wanda ya ga dama. Sa'annan kuma liyunzira yawmal talak, kuma shi manzon ya zo ya yi gargaɗi a ranar tashi saboda ranar tashin kiyama. Kar ku yi kaza, kar ku yi shirka, akwai azaba kaza, mai laifi kaza ga sakonsa, amma in ya tuba ya bari ya dawo ga sakamakonsa. Amma ku ji tsoron kiyama, ku ji tsoron haɗuwanku da Ubangiji. Abinda Allah yake manzo kenan da shi, kowane manzo kuma kuwa ina Allah ya ce li yunzira yawmal talak, ya musu gargaɗi game da ranar tashin alkiyama, ranar haɗuwa. Ay ya khaful ibadu bidhalika, ya tsoratar da bayinsa akan wannan yawma talak, ay li annahu yatalakka fihi khaliqu wal makhluq. Ran da kai zaka haɗu da Ubangijinka, ran da Allah zai haɗu da bawansa, Allah ya halice ka bauta masa, kuma sai ya tura manzon Allah ga inda zaka bi ka yi bautan. Saboda Allah ya ce dun yayi gargaɗe ranar haɗuwa na da bawa, kuma ranar tana zuwa, ba mu sani ko bana ko baɗi ko sauran sati ko sauran wata ko sauran kaza, ba mu sani ba. Amma Allah ya ce ya aiko da manzonsa ne ya yi gargaɗi sami da wannan ranar. Wannan kyauta ne daga Allah, yana ba da manzancinsa ga wanda ya ga dama, yana ba da manzancinsa ga wanda ya ga dama. Allah ya ce yawmahum barizuna, a ranar haɗuwan kowa zai bayyana a gaban Ubangiji, kowa zai mene? Zai bayyana a gaban Ubangiji. Wata ayar Allah ke cewa almalu wal banuna, ko Zinatul hayatud dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairu amala. Allah ce wa yawma nusayyirul jibala wa tara al arda barizatan. Allah ce wa hasharnahum falan nughadir minhum ahada. Wa yawma nusayyirul arda, Allah ce ran da za mu murkuce wannan kasan mu yi lebur inta. Me Allah ce gaba? Wa hasharnahum ko wa yawma nusayyirul arda wa tara al arda barizatan, za a ga kasan a shimfiɗe. Sa'annan wa hasharnahum, sai mu tada kowa da kowa. Falan nughadir minhum ahada, babu wanda zai ɓoye ko ɗaya. Dole ka zo gaban Allah, dole ka amsa kiran Allah. Idan ka zo in nan za ka haɗu da Ubangijinka ne, za ka haɗu da Allah, zai tambaye ka kuma dole ka amsa. Haga la yunziru yawma talaq, annabi ya mana gargaɗi game da nan da za mu haɗu da Ubangiji. Can Allah ce wa hasharnahu, za mu tada kowa da kowa, falan nughadir minhum ahada, babu wanda zai ɓoye. In aka zo gaban Allah, Allah ce wawudi alkitabu, sai mu saukar da littafi ko sai a yi hisabi. Watar almujrimina mushfikina mimma fihi, za a ga dan wuta ya shiga damuwa, ya shiga mummunan tashin hankali, kuma an zo da littafin aiki. Ina da littafin ana hisabi, rana kaza ka fake a lungu kaza, ka yi sata, rana kaza ka zalunci wani, rana kaza ka yi zina. Sai ka ce ɗauta ce tab mali hadal kitab, wani irin littafi ne wannan? La yughadiru saghiratan wala kabiratan, littafi baya barin ƙaramin aiki, baya barin babban aiki, illa ahsa, sai ya tantance, ya kididdige, ya zo da shi. Rannan duk wani kunya dan wuta sai ya samu wannan kunya. Duk abin da ka ji tsoron mutane ka yi a ɓoye. San wani shi in ya bar anguwansu to ɗan iska ne, wani in ya bar anguwansu ɗan iska ne, in ya dawo anguwansu kuma ustaz ne, ko ba haka ba ne? Wani in ya bar garin su tintirin ɗan iska ne wallahi, in ya dawo garin su kuma ya dawo musulmi. Kaga a nan alama yana yi ne don gudunwa, don idon mutane. To ranar kiyama da a zo da kai balo-balo balo-balo, kowa na ganin ka, ana faɗan abin da ka aikata, ga shaidu, ga irin aikin ma gashi nan kana yin ta. To wani kafin a zo kan ce tab mali hazar kitab, wani irin littafi ne wannan? La yughadiru saghiratan, baya barin ƙaramin aiki, wala kabiratan, balantana ma babban, illa ahsaha, sai ya zo da shi a kididdige. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadiran, duk abin da suka aikata za su same shi a rubuce. Ruwa baya goge balle iska ya kawar. Na nan na jiran duk wanda ya aikata aiki idan bai tuba ba. Amma idan ka tuba, Allah sai ya sa a goge ma tun kafin ka koma gabansa. Wancan mummunan aikin sa a maida maka shi kyakkyawan aiki. Haka ranar kiyama babu nadama ana, domin Allah baya zaluntar kowa. Shine Allah yake cewa a ranan za su zo gaban Allah baki ɗaya, duka za mu bayyana gaban Allah. Za a bayyana a gaban Allah, a zauna a amsa kiran Allah. Ai zahiruna ala ardin, za mu bayyana a doron kasa, kad istama'u, za mu haɗu fi sa'idin wahidin, a kasa ɗaya, fili ɗaya, Allah zai tara mu gaba ɗaya mu. Zaka ce har mutanen Amerika, har ma in akwai gaba da su madu za a haɗu a gaban Allah, da mai kuɗi da maras kuɗi, da mai ilimi da wanda bai da ilimi, da ma'aikaci da wanda ba ma'aikaci ba, da mai faɗaji da wanda ma ba a faɗaji, duk za a zo gaban Allah. In Allah ya ce hakan za a bayyana a gabansa, kowa ya amsa a fili guda ɗaya, la wajen wala amtan fihi, ba gudu ba karkatawa, ba ce a barin dan fake, barin dan makale su su yi gaba. Wallahi babu. In ka zo gaban Allah ka zo kawai. A ranar kiyama babu wanda ya sai ɓoye. Mai ajihu 70,000 shi ma ta kansa yake yi wallahi. Wanda yake da shi ma zai yi ceto rannan shi ma gudu yake yi, illa man azina lahu rahmanu wa kala sawaban, sai wanda Allah ya ce masa kayi ceto, kuma sai yi magana kuma wanda ya dace. Allah ya ce haka abin zai faru ranar tashin alkiyama. Yasma'uhum du'a'an wa yanfazuhum basara. Za a ga dan wuta Idonsa a sunkuye, hankalinsa a tashe, bai da abin da zai shi. Allah ya ce la yakfa ala Allah minhu shay'un. A ranar kiyama babu abin da yake boyewa ga Allah, babu abin da yake boyewa ga Allah. Allah ya ce limal mulk, ka karanta? Allah ya ce limal mulkul yau, yau ranar yau innan waye mai mulki? Babu abin da zai boye wa Allah, komai zai bayyana. A zo gaban Allah komai zai bayyana. Ga kowa zai sai gaban Allah, da mai babban rawani, da mai katon kujerar mulki, da mai babban mota, da mai faɗa ji a duniya. Ranar duk an zo gaban Allah, sahon ku ɗaya a gaban Allah. A ranar ma alama ka fi shi daraja in ka je kana da imani. Allah ya ce to yau waye mai mulki? Yau wane ne mai mulki? Lillahi wahidul qahhar. Allah sai ya amsa da kansa da kansa, ya ce yau fa mulkin da gadara da iko ya kaɗaita ga Allah ne. Yau ba wani mai mulki, ba wani mai iko, ba wani mai faɗa ji yau sai ni Allah. Ba kai saka yi magana ba a ranar gaban Allah, domin a ranar ka ga abin da baka taba ganin shi ba, ka ga abin da baka taba ganin shi ba. Allah ya ce yau mulkin nawa ne. Al yau ka karanta nan? Al yawma ba karanta shi ba? To sai mu saya nan. Allah kai mu gobe. Akwai tambaye ne?
Akwai guda ɗaya.
Ko tambayan safen nan ne? Eh? A bashi kawai sai gobe. Allah ya taimake mu. Na ga yau ba tambaya. Ga wata ba tambaya ko? Wa alaikum salam.
Akwai irin maganin gargajiya da ake haɗawa malam, wanda ake za ce maka za sa ɗanyen citta a ciki. To amma sun ce maka za ka sa ɗanyen citta wanda yake da yatsu, ba irin wanda yake nan sumul haka nan. Sai a ce maka wanda yake da yatsu kamar guda uku ko guda biyar.
Za a ce kar ya wuce haka.
Eh, misali kamar mai yatsu uku da za a ce maka ko mai yatsu biyar, shin me hukuncin wannan?
To wannan a ka'ida duk wanda zai baka maganin da zai sanya maka ka'ida, ya ce ya samu citta mai yasu ko mai yasu uku, banda wanda bai da yasu. Kaga kuwa idan ba yasu in kai shi a nufansa ai abin ba zai yi ba, lalle a samu mai yasu. To wannan shirka ne, haram, bar masa kayansa. Wannan tsafi ne, rabu masa da kayansa. Ko ya ce a'a, ka je ka ebo itace kaza, amma ba ɗiba sai ranar Lahadi, a je da asufa. Akwai masu irin wannan ai, a je maka ai maganin gargajiya ne, ai ba tsafi ba ne, ƙarya ne wallahi, shirka ne. In ka je maka sassaka ɓangaren yamma, sa'an nan ka da ɓangaren kudu ka ce kaza, kar ka in ka yi saɓani haka shikenan. To wannan ma tsafi ne, shirka ne, bar masa kayansa. Duk inda baka magani a ce maka ga ka'ida, sai irin abu mai kala kaza, in ba hakan ba ba zai yi ba, ko kuma in ka je ka ce kaza kafin ka yi, to wannan ka bar masa kayansa, tsafi ne, shirka ne a musulunci. Da fatan an gane. Allah ya taimake mu. Domin suna irin wannan tsiyan. Kana ina son an malam a bani magani hayaki, to yanzu ranar Lahadi ka fita ka je ka samu itacen maji ka sassake gabar da yamma, kudu da arewa. Sa'an nan ka je ka samu itacen arrabi gabar da kudu, gabar da yamma, sai ka haɗa, sai a zo a daka. Idan aka daka a samu kaucin samiya wanda ya kalli gabar. Zai ba wai haka wai maganin gargajiya ne. Kaga da ganin ka gane ma wallahi boka ne. To haramun ne irin wannan. Tafiya da gida wani kwanaki can wani abokin ya same ni, shi yana neman kaushin samiya. Kaushin samiya sai na ce a akwai aji yawa ma ga su a gonakai da yawa. Sai ce a ba kowane ba, wanda ya zarce kan samiyan daga shi ba wani. Na ce masa wallahi haramun ne. Na ce masa babu. Kuma wallahi akwai, na ce masa babu. Shikenan kwana biyu sai ya ce mun fa shi ma an sa shi ne. A ce ya samu wani ɗan garin mu, ɗan garin mu ce eh dai karya masa. Sai musu to kar ka je ka je ka karya, kai ne zaka je wai kuma fa a je a karya ran Lahadi, kuma wanda zai karyan karya sa riga, karya sa wando, karya sa wando, karya sa riga, ya je ran Lahadi. To haka an bashi ake wai da a bashi 20,000. Nace to wallahi tayo ka je a bakin kwananka. A san wani ka san mutum mai kwansa baka mashi barazana haka ba, ya ga 20,000 sai shi je karya. To ba ta yiwu ka je ka yanke ka faɗi, ka san abokin na fi ka sani shi. Kaga daga nan wannan kasa ɗin ta mutu. To kaga ire-iren wa'ina ba duk shirka ne. Duk mutum ya ce maka a'a Maganin gargajiya a sashi ta mai ƙwaya mai yasu uku, to wanda bai da yasu ba zai yi ba kenan. To kaga duk wannan ya ginda ya sharaɗi, to haramun ne a musulunci. Allah ya kiyaye. Wannan shine kawai. Wa alaikum salam.
Malam, mutum zai iya yin sadaka saboda annabi?
Ba saboda Allah ba.